Ramadan ni'ima ce. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna wata 6 kan isowar Ramadan suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da su Ramadan, ba don komi ba, don su samu falala da yake cikinta, rahama, gafara da kuma ‘yantuwa daga wuta, ga kuma Lailatul Qadri da yake cikinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da ku cikin wannan lokacin, cikin wannan wata mai albarka, cikin wannan yanayi na wato mudarasan abun da ya zo daga cikin kissoshin Alkur'ani mai girma a wannan rana na biyu na watan Ramadana. Lalle har ila yau muna cikin ranaku 10 na rahama, wanda mumini a koda yaushe yana mai biɗan yaya zai samu wannan rahaman. Cikin Alkur'ani mai girma, Ubangiji ta'ala yana cewa: wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man 'amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, idan muminai masu imani da Alƙur'ani mai girma suka zo maka, masu imani da ayoyi da dukkanin mu'jizai da dukkanin ayoyi suka zo maka, faqul salamun alaikum, ka ce da su aminci ya tabbata a gare ku, wato ka karɓe su. Bayan haka ya ce da shi, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangiji ta'ala ya rubuta a kansa rahama cewa zai rahamce ku. Annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Yace idan ɗayanku ya aikata mummunan aiki a lokacin ya aikata shi bai sani ba, thumma taba min ba'dihi wa aslaha, kana daga baya ya nemi tuban Ubangiji ta'ala, kana ya gyara ayyukansa, ya kyautata wannan tuban nan nasa, to Ubangiji ta'ala hakika a nan ya kasance mai gafara kuma mai jinƙai. A taƙaice wannan ayan ta yi magana akan hisloli kamar haka: imani da ayoyi, imani da Alƙur'ani, imani da dukkanin mu'jizozi. Sannan kuma ta yi magana akan wani hisla na daban, wato su koma wa Ubangiji ta'ala wajen neman tubansa. Kana a cikin wannan ayan akwai kuma albishir kala-kala. Daga cikin albishir da suka zo cikin wannan ayan akwai salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sannan kuma wannan karbuwa ce daga manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma karbuwa da ta kasance na manzo lalle karbuwa ce na Ubangiji ta'ala, domin wanda ya samu karbuwa daga gare sa ya samu karbuwa ne daga Ubangiji ta'ala, kamar yadda yake da'arsa da'arsa ne, kamar yadda yake aka ce a kansa wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama, kamar yadda mubaya'arsa mubaya'a ce ta Ubangiji ta'ala, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Kana yi magana akan komawarsu ga Ubangiji ta'ala da kyautata tubansu, sannan kuma kyautata ayyukansu. Kana daga cikin abin da za su samu gafaran Ubangiji ta'ala da kuma jinkansa. Cikin wannan ayan an yi magana akan rahama na Ubangiji ta'ala, kuma an yi maganan cewa Ubangiji ya rubuta a kansa cewa zai rahamci waɗannan wanda suka yi imani da me? Waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani, suka yi imani da dukkanin ayoyi da mu'jizozi da suka zo. Bi ma'ana masu hakan suna samun rahama na Ubangiji ta'ala.
Saboda haka tunda muna goma na farko na rahama, mu biɗe su da irin isharori na Alkur'ani mai girma, mu jaddada imaninmu da Alkur'ani, mu jaddada imaninmu da ayoyin Allah, mu bibi mu'jizozi, kuma babban mu'jiza na gaba shine Alkur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. A yau za mu fara da wannan barnamij ko kuma wannan shiri da muka ba shi suna Ahsanul Qasas. Wannan shiri zai kasance muna kawo a kowane rana muna mudarasa na kissoshi da suka zo cikin Alkur'ani mai girma. Wannan kissoshin nan da suka zo cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda muka faɗa a jiya, daban suke dai da kissoshi da aka san su, saboda su ba hikayoyi suke ba, daban suke da hikayoyi, wato daban suke da tatsuniyoyi. Kissoshi ne masu asali wanda suke da tabbaci, wanda ya zo cikin Alkur'ani mai girma, ya zo ta hanyar wahayi. Za ka samu ɓarinsu cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama, inda suke bayanin abun da ya shafi haka, abun da yake na izina, abun da yake na ɗaukan darussa, abun da yake na gyara hali, abun da yake na gargaɗi, abun da yake na tunatarwa. Sai ka ga manzo ya fayyace, ya isar wa mutane cikin sauƙi domin su amfana da shi ila yaumiddin. Kissan da yau za mu yi ta, kissa ce wanda take da babban sha'ani, wanda take da alaƙa da haƙuri, take da alaƙa da yaƙinin mutum, take da alaƙa da ƙarfin imani, take da alaƙa da cewa babu azzalimi da zai ci nasara a rayuwansa, komin ya yake ana jinkirta masa ne, amma Allah baya mantuwa. Haka zalika za mu fahimci cewa wanda aka zalunta a ko da yaushe Ubangiji Ta'ala zai isar su izuwa wato ni'imu, izuwa wato gidan raha, izuwa wato mafita. Kissan da za mu tashi da shi yau shine kissa da ya zo cikin Suratul Buruj, kissa ta Ashabul Ukhdud. Alkur'ani mai girma ya ambaci ɓari na wannan kissan ko kuma ya yi ishara zuwa wannan kissan. Haka zalika hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ba da ita. Idan mutum ya duba zai samu bayaninsa yadda yake kuma yadda ya wakana, yadda ya gudana cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama. Takaice, Ashabul Ukhdud su an ce mazauna garin Farisa ne, wasu kuma sun ce mazauna garin Najran ne, wasu kuma sun ce mazauna garin Yaman suke. Me yasa aka ba su wannan suna ta Ukhdud? An ba su suna ta wannan Ukhdud wanda suna ne wanda yake na rami ne wanda aka haƙe shi kuma aka sa wuta yana ci balbal, har duk wani abun da zai wuce ya ƙetare ta saman wannan wutan baya tsira, domin a halakar da wasu mutane da suka yi imani da Ubangiji Ta'ala, waɗanda imanin nan ya ɗauki zuciyansu gabaki ɗaya, ya ɗauki hankulansu, baɗininsu gabaki ɗaya, ya kasance ya haskaka da hasken imani, ba sa jin kira da take kira ce ta ɓarna. Sun ji kira na Ubangiji Ta'ala, sun amshe ta, kuma sun karɓe ta, kuma sun rungumi ƙaddaransu wanda ta kasance musu shahada. Mafarin kissan ya kasance ne sarki na wannan garin ya zo wanda ake ba shi suna da Zunawas, wasu kuma suka ce Zuyazin. A taƙaice wannan sarkin yana zaune, sai ɗaya daga cikin matsafansa wanda ya aje shi domin ya kasance mai aiwata siddabaru da duk dai abin da aka sani na ƙaryayi na irin tsafe-tsafe. Ya kira sarkin nan ko kuma ya iso wajen sarki ya ce to fa girma ya same shi, ya tsufa kuma yana jin tsoron a rasa wanda zai gaje shi. Saboda haka sarki ya duba ya ga wanda ya dace ya turo shi domin ya koyi wa'innan dabaru da kuma tsiddabaru da suke yi na tsafe-tsafen nan. Sai sarki Ya karɓi wannan abun da hanzarin da ya zo da shi, ya tura masa yaro da zai koyi wannan abun, da zai ɗauki wannan tsafe-tsafen daga gurinsa. Wannan yaron nan a hanyansa na zuwa wajen wannan matsafin, wata rana sai ya ci karo da wani rahib. Wato rahib malami ne na Nasara, wato na mutanen da suke bin addini na Annabi Isa. Sai ya same sa yana yin wa'azi. Kwatsam sai ya zauna da su ya saurara, sai ya ce, "Ah, ashe dama akwai irin maganganu masu daɗi kamar haka. Dama ashe akwai maganganu masu amfani." Sai a nan ya zauna ya ji abin da ya ji. Da ya gama, ya kama hanyarsa ya ci gaba, ya isa wajen wannan matsafin nan. Yau da gobe ya zama kullum idan ya kama hanya kan ya isa wajen wannan matsafin nan, sai ya tsaya a wajen wannan rahibin nan, ya ɗauki wato darussa, ya ji lamura na Ubangiji Ta'ala, ya ji abin da yake kira ne da kuma wa'azi na Ubangiji Ta'ala. Haka har abun ya shiga cikin zuciyarsa. Idan ya iso wajen matsafin nan, sai matsafin nan ya doke shi. Saboda me sa? Saboda ya daɗe bai iso a cikin lokaci ba. Hakan ya sa ya kai kukansa wajen wannan rahibin nan. Ya ce da shi, fa gashi abun da yake samin nan. Duk lokacin da na zo na zauna na ji wa'azuzzukanka, idan na koma na isa wajen wannan matsafin nan, sai ya doke ni saboda na daɗe. Ban san ya zan yi ba, kuma ni ba na so wannan wa'azuzzuka kira na Allah ɗin nan na rasa ta wuce ni. Sai ya ce da shi, to ba komai. Tunda haka ya kasance, duk lokacin da ka tafi, kuma ya ba shi labari, idan ya daɗe kuma bai koma gida da wuri ba, haka a gidan ma yake faruwa da shi. Sai ya ce da shi, ai to wannan mai sauƙi ne. Duk lokacin da ka zauna ka ji wa'azuzzuka na, har ka ɓata lokaci, idan ka isa wajen matsafin nan, ka ce da shi, ai a gida ne aka tsare ka, a gida ne aka daɗar da kai. Idan kuma ka koma gida ka daɗe, baka zo musu da wuri ba, kan su fara auka maka nan, ka ce da su, ai abin da ya faru da kai ɗin nan, da daɗewan da ka yi a wajen wannan matsafin ne. To, sai tun da ya samu wannan hikiman nan, sai ya kasance ya tsira. In ya daɗe, ya isa wajen matsafi, sai ya ce, ai a gida ne aka daɗar da shi, a gida ne aka tsare shi. Idan ya koma gida kuma, in sun ce, ya ka daɗe, sai su ce, ai, sai ya ce musu, ai matsafin ne ya tsayar da shi. Bi ma'ana yana yin haka ne saboda me sa? Saboda ya samu tsira, saboda ya tsaya da kiran Ubangiji Ta'ala, ya tsaya ya saurara da kyau, baya so ya rabu da haka. Ya ƙyale su akan shi ya daɗe ne a can, ya daɗe ne a nan, a taƙaice kuma yana rabauta da abin da yake samu na wa'azuzzukan alheri. Wata rana yana kan hanyansa, kwatsam sai ga wata dabba ta zo ta rufe hanya. Sai a nan ya ƙwallafa cikin zuciyansa cewa, yau zan gane cikin biyu wanne ne gaskiya, matsafin nan ko kuma wannan rahibi ɗin nan. Abin da malamin nan yake gaya mini shi ne gaskiya, ko kuma abun da wannan matsafin yake gaya mini shi ne gaskiya? Sai ya ɗauki dutse a hannunsa, ya yi niyya, ya ƙudure kuma ya yi addu'a, ya ce, ya Ubangiji, nuna mini hanya cikin malamina da kuma wannan matsafin. Idan lamarin matsafin nan shi ne gaskiya, kuma shi ne abun da ka zaɓa, kuma shi ne abun da kake so, ya Ubangiji, to ka halakar da wannan dabban domin mutane su samu su yi rayuwarsu. Wannan dabban ta zo ta katse hanya, mutane sun kasa zirga-zirgansu, ba mai wucewa daga can zuwa can, babu mai zuwa daga can zuwa nan. Da jifansa sai wannan dabban ta mutu. Sai ya ce, ashe wannan malamin shi ne mai gaskiya. Ashe wannan malamin shi ne wanda Allah yake so.
Shi ne kuma tafiyan da Allah yake buƙata, tafiyan da Allah ya yarda da ita. Sai daga nan ya koma wajen malami, ya gaya masa fa ga sha'anin da lamarin yadda yake, ga yadda abun ya wakana. Na je ina kan tafiya ta, sai na samu wata dabba ta katse hanya, ta rufe ko'ina, ba yadda za a yi mutum ya wuce, mutane an katse musu zirga-zirgansu. Na ɗauki dutse na ce idan lamari da sha'ani naka shi ne gaskiya a kan na wannan matsafin, to Allah ya halakar da wannan dabban. Allah ya amsa kuma ya halakar da wannan dabban. Masanin Ubangiji Ta'ala a koda yaushe in ya ji lamari ya wakana zai gane sha'anin Ubangiji tana tattare da haka. Nan take ya ce da shi, lalle sha'aninka ya yi girma, kuma a yanzu haka ka wuce ni, wato ka samu matsayi da ya wuce nawa, kuma lalle lalle za a jarrabe ka, za a maka imtihani akan haka. Idan an maka imtihani ko kuma in ka faɗa a cikin imtihani, to fa da Allah kada ka nuna ni. Suka rabu a haka. Wannan yaro sha'aninsa ya fara shahara, lamarinsa ya fara girma kamar yadda dai malaminsa ya faɗa masa. Ya kasance a kamar yadda wannan rahibin ya faɗa masa. Ya kasance idan makafo ya zo yana roƙan masa, sai ka ga an ɗauke masa wannan makanta ɗin nan. Kurma yana zuwa yana masa addu'a, sai ka ga an ɗauke masa kurmancin sannan. Haka zalika mara lafiya, sai wani daga cikin fadan sarki ya ji labarin haka, kuma dama ya kasance makafo ne. Sai ya iso wajensa, ya ce da shi, ya kai ɗana, na ji labarin ni'ima da yake tattare da kai, an ce kana warkar da har makafi. Sai ya ce, a'a, ba ni nake warkar da makafi ba, wa inna ma Allah da yake Ubangijinmu shi ne yake warkar da makafi. Sai ya ce, to ni dai a taƙaice na zo maka da abubuwa da dama na kyaututtuka, ina buƙata daga gare ka ka warkar da ni daga wannan cutan. Ya ce, ba ni ba ne mai warkarwa, wa inna ma Ubangijina, kuma ni ba ni roƙa maka sai idan ka yi imani da Ubangijina. Sai ya ce, to me aka yi da makanta? Ai, in dai wannan zai sa na samu lafiya, ai to yanzu na yi imani da Ubangijinka. Shikenan, ya yi imani, ya karɓi wato imani da Ubangiji Ta'ala. Nan take sai ya roƙan masa, sai kuma Allah ya ba sa lafiya, ya dawo masa da kallonsa. Wannan bawan Allahn ya koma ya shiga cikin fadar sarki, ya zauna zama irin na masu kallo. Sarki ya lura da shi, sai ya ce da shi, a'a, na ga kamar kallonka ya dawo, kamar yanzu kana gani. Ka samu lafiya ne? Sai ya ce, ai, Ubangiji na lalle ya bani lafiya. Sai ya ce, Ubangijinka kana nufin ni ko? Wannan sarki yana da'awan cewa shi Ubangiji ne. Ai sai ya ce masa, a'a, ba kai ba. Ai Ubangiji na da Ubangijinka ai shi ne Allah Ta'ala. Sai ya ce, yaushe kuma ka canza ka zo da wata sabon aƙida? Sai ya ce da shi, lalle, lalle sai ka nuna mini a ina ka sami wannan aƙida na canja wato abun bautanka. Nan fa magana ta fara. Aka azabtar da shi, aka azabtar da shi, aka azabtar da shi. Shikenan a ƙarshe ya ce ya same ta ne daga wajen wannan yaro da aka kai shi wajen matsafi domin ya koyi tsafi. Aka je aka zo da yaro. Ya ce da shi, ah, kai na tura ka koyan tsafi har ka koya ka fara yin abubuwa kamar haka, har kana warkar da mutane. Ya ce, a'a, ba ni nake warkar da mutane ba, inna ma Ubangijinmu ne. A nan fa magana ta ƙara girma.
Shi ma aka kama shi, aka fara azabtar da shi, ana azabtar da shi, ana azabtar da shi, akan ya nuna inda ya sami wannan. A ƙarshe ya nuna malaminsa, wannan rahibin nan wanda ya nuna masa hanyar tauhidi, hanyar shiriya, wanda ya nuna masa cewa Allah shine abun bautawa. Sai nan aka nemi wannan rahibin nan, aka zo da shi, aka yi aka yi da shi ya dawo daga wannan aƙida da yake kai na bautan Allah Ta'ala. Rahibin nan ya ƙi, a ƙarshe ya zama sanadiyan halakansa, bihaisu ya samu shahada, suka tsaga shi tsago biyu, suka yanka shi, suka ɓare shi wato ɓari biyu, haka ya samu shahada. Bayansa wannan yaron nan aka yi, aka yi, aka yi ya dawo daga wannan aƙida nasa, ya dawo daga cewa yana da wani abun bauta, ya dawo daga cewa shi mai bauta ne ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan fa ya nuna musu ƙarfin imani da yaƙini, cewa wanda ya ɗanɗani halawar imani baya jin kira wanda ba ta Allah ta, baya jin kira wanda ba na Allah ba. A nan sarki ya ga lalle wannan zai kawo ƙalubale a cikin gari, saboda haka ya zaɓi ya halakar da shi. Sai ya zaɓi mutane akan su tafi da shi can saman dutse, idan sun je da shi sai su tura shi su halakar da shi. A nan mutanen nan suka ɗauke shi, suka isa da shi saman dutse. Bayan sun isa da shi suka ce mishi, ka dawo daga abun da kake kai, ka dawo daga maganan da kake faɗa cewa kai kana da abun bauta shine Allah, ka dawo daga wannan, in ba haka ba za mu ture ka. Ya ce, kun gama naku? Suka ce sun gama nasu. Sai ya ce da su, Allah ya ce, sai ya koma ya roƙi Ubangijinsa, ya ce, Allahumma kfinahum bima shi'it. Wato Allah, ka tsare ni daga sharrinsu, ka tsare ni daga su da abun da ka so. Nan Allah ya yi hukuncinsa, ya halakar da waɗannan suna nufin su zubar da shi, Allah ya zubar da su kuma ya tsirar da shi, ya koma gida lafiya. Da ya koma, ya iso fadan sarki, sarki na ganinsa sai ya yi mamaki. Ya ce, ta ya ka iso? Sai ya ce Allahnsa ne ya kuɓutar da shi. Sai sarki ya ƙara haɗa shi da wasu daban, ya ce su je da shi cikin teku, su hau jirgin ruwa, su isa tsakiyan teku, kana su jefa shi a cikin ruwa. Sun zo tsakiyan teku kenan, a nan sai suka nemi ya dawo daga abun da yake kai na tauhidin Ubangiji Ta'ala. Ya ce a'a, shi fa su yi abun da yake su suna gani shi ne abun yinsu, amma shi baya dawowa daga wannan abun bautan, baya dawowa, baya juya baya daga bautawa Allah Ta'ala. To fa a nan suka ce za su halakar da shi, sai ya sake roƙo da wannan roƙon, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halakar da su, ya koma gida lafiya. Da ya koma gida lafiya, sarki ya yi mamaki, ya rasa wato abin da yake masa daɗi. Sai ya ce wa sarki, dakata, bari na gaya maka wani abu ɗaya, in za ka fahimce ni. Kai dai bukatanka ba dai ka halakar da ni ba? Ya ce ƙwarai. Ya ce ai halakar da ni sai ka yi abin da nake so tukun hakan zai faru da kai. Wato bukatanka na ka halakar da ni ɗin nan, sai ni na baka hanyanta tukun za ka iya ka yi sa. Ya ce to menene? Ya ce za ka ɗauki kwarina da wato bakana da kuma mashinta. Sai ka je ka tara mutanen garin nan gabaki ɗaya. Idan ka tara mutanen garin nan gabaki ɗaya, a nan fa sai ka faɗa da murya babba cewa bismillahi rabbil ghulam, bismillahi rabbil ghulam. Wato da sunan Allah Ubangijin wannan yaro.
Tukuna idan ka burge ni da wannan mashin ko kuma ka jefe ni ka harbe ni da wannan mashin, tukun bukatanka zai tabbata na halaka maka. Ya ce idan haka ne to ai an samu abin da ake buƙata. Dama mu sharrinka ne muke so mu gusar daga wannan al'umma, kuma kai ka ba mu yadda hakan zai faru, to ai shi kenan. A tara mana, aka yi shela, aka tara mutan gari gabaki ɗaya, aka tara su suna gani, aka aje shi, aka rataye shi kamar yadda ya so a rataye shi. Sannan sarki ya ɗauki wato kwari da bakan nan ya ja mashi. Bayan ya ja mashi ya faɗa da ƙarfi kowaye yana ji, bismillahi rabbil ghulam. Nan sai wannan mashin nan ta same shi, an ce ta same shi a kumatunsa, sai ya aje hannunsa haka ya yi shahada, nan ya rasu. Mutane da suka ji hakan kuma dama sun san siran cewa sun san tarihin yadda mutumin nan ya kasance, yadda aka yi aka yi a halakar da shi bai faru ba. Yau kuma gashi da tsarin da ya faɗa da kuma isharan da yi na cewa da sunan Ubangiji Ta'ala, wato da sunan Ubangijin wannan yaro, kuma da sunan Ubangijinsa hakan ya faru. Sai suka gane cewa ashe babu abu da zai wakana ko ya faru in ba da yin Allah Ta'ala ba. Sai nan kowannensu ya ce amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam. Da suka faɗi haka sai bayansa hankalin sarki ya tashi. Sai sarki ya shiga gida. Bayan ya shiga gida, kowanne ya koma gida ya kai wa mutanensa labari. A taƙaice dai imani ya shiga kowane lungu, ya shiga kowane gida, mutane sai karɓan imani suke. Aka zo aka ce wa sarki, ai lalle abun da ka gudu daga shi ɗin nan to fa ya faru. Abun da ka gudu da shi to fa ya faru. To a nan sarki sai ya ji a je a nemi mutanen nan, a tona rami a kowane bakin lungu. Ramin da aka bata suna, ramin da ake kiranta da al-ukhdud kenan. Duk wani lungu a zo da mutanenta. Idan mutum ya koma daga wannan addinin, ya koma daga cewa shi mai imani ne da Allah, wato ya bujirewa imani da Allah, ya koma kafirci, to a ƙyale sa. Wanda yake kuma dama an haƙi wannan ramin kuma an fura wuta a cikinta mai ci balbal. Wannan wutan nan ta kasance duk abin da ya ƙetare ta samanta yana ƙonewa. Me sa? Saboda wannan wutan nan ya kasance wuta ne wanda an yi sa domin a halakar ne, ba a taɓa yin sa domin wato wani ya shiga ya samu rauni kuma ya tsira ba. Wato tabbas wanda ya faɗa a cikinsa lallai halaka ne bayansa. A zo da mutane, a sayar da su a bakin wannan wutan, a ce da su ku koma daga imaninku da Ubangiji Ta'ala, ko kuma a jefa ku cikin wannan wuta da kuke gani, a jefa ku cikin wannan rami da yake cike da wuta. Sai ka ga wani yana ma hanzarin ya faɗa a ciki saboda kada a raba sa da imaninsa da Allah. Haka a tura waɗannan, a tura waɗannan, a tura waɗancan, har aka halakar da waɗannan mutanen. Akwai wata mata da ta zo da jaririnta a hannu. Ta zo da jaririnta sai ta ji ɗarɗarɗin koya za ta yi, sai ta ga kamar ta fasa, ta ce ta koma daga wannan imani. Saboda me sa? Ba wai ta koma da shi ba ne, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, shine ya faru da ita. Anan ta ji tsoron wato wannan ɗanta ya halaka, ya ƙone, saboda hinniya, saboda wannan tausayi da yake zuciyan uwa, sai ta ga kamar ta koma. Nan Allah ya natakar da wannan jariri da yake kan shimfiɗi na haifuwansa. Ya ce, ya umma, ki karɓi hakan. A zahiri wuta yake, amma cikin saraha ne shine aljanna. Abun da kike yi, abun da kika yi niyya na faɗuwa cikin wutan nan na farko shine daidai. Ki karɓi haka kuma ki amsa.
Wannan yana daga cikin jarirai da suka yi magana, kuma hadisai sun yi magana a kansu. Akwai kamar Sayyidina Isa, wanda Alƙur'ani ma ya yi magana a kansa. Akwai kuma daban-daban kamar su Jurai da sauransu. A taƙaice, mun ga dai yadda kissar Ashabul Ukhdud take, kissa mai ɗauke da ɗimbin wato darussa wanda akwai izina a cikinta. Mun ga yadda imanin Ubangiji Ta'ala ya ratsa zukatan waɗannan mutane. Mun ga yadda yake, wato yadda yaro ma idan ya karɓi imanin Ubangiji Ta'ala ya zai kasance, ya kuma Allah zai yi da shi. To wannan kissa ta Ashabul Ukhdud wanda ta zo a cikin Suratul Buruj, kissa ce wanda akwai darussa mai ɗimbin yawa a bayanta. Daga cikin darussa da za mu fahimta ko kuma za mu duba, akwai karatu na wato tabbatuwa akan diga-digan gaskiya. Kaga mutanen nan sun tabbata akan gaskiya. Dalilin tabbatansu akan gaskiya shine imani da ya ratsa zuciyansu. Da imani da ya ratsa zuciyansu, ba sa tsoron wani abu. Saboda me sa? Saboda babu wani abu da zai rufe musu ido. Su shuhudinsu Ubangijinsu ne, silarsu da Ubangijinsu take, aikinsu suna yi ne don shi, biɗan yardan shi suke. Saboda haka ba su tsoron kowa. Sarkin nan da yake da haiba, haibansa muddin idan ta kasance akan ma'asiya na Ubangiji ne, to ta zube a idanuwansu. Ba su ganin kiman shi a lokacin da yake cikin, wato yake cikin muntahar shirka. Daga cikin kuma darussa da za mu samu a cikin wannan shine duk wani wanda ya kama hanyar Allah, duk wani wanda yake mumini, duk wani wanda imani ya ratsa zuciyan shi, duk wani wanda yake hanyar daidai, duk wani wanda ya ce dole sai ya tabbata akan hanya na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to fa dole ne ya ci karo da imtihani, dole ne ya ci karo da ibtila'i. Domin me sa? Domin a mahasa shi tamhis, domin a wanke shi daga zunububbukansa, domin a gyara masa tafiyan, domin ya fita daga wannan duniyan saliman, ya fita daga wannan duniyan ba tare da wani dauɗa ba. Shi yasa ya zo cikin hadisi, ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsal, fas-salihuna thumma al-amthal fal-amthal. Wato mafi mutane da suka fi samun imtihani su ne anbiyawa, wato annabawa, sannan kuma salihan bayin Allah da suka zo bayansu, sannan kuma
Sannan kuma daga cikin darussa da za mu fahimta, muna magana akan wato mutane idan sun kasance a hanyar Ubangiji Ta'ala, imtihani dole ne ya kasance tare da su. Idan muka duba tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallama, yadda imtihani yadda yake a lokacin da suka je da Sayyidatuna Khadija wajen wannan rahib, me ya ce da su? Ya ce da su, ina ma da ina raye, ina ma da ina da ƙarfi lokacin da mutanenka za su cire ka daga garinka. Ya ce, shin za a cire ni ne daga garina? Ya ce, eh, ai ba wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi face imtihani, ibtila'i ya same sa. Saboda haka imtihani ɗabi'a ce ta muminai. Imtihani abu ne wanda yake samun muminai, yake fadawa a cikinsu. Daga cikin darussa da za mu samu kuma za mu fahimta cikin wannan kissan shine kada mu raina yaro, mu kalle sa kamar bai kai ya kawo ba. Duk lokacin da muke tare da yara, mu yi ƙoƙari mu isar musu abin da zai ƙarfafa imani cikin zuciyarsu.
Mu yi ƙoƙari mu cusa imani cikin zuciyarsu, mu yi ƙoƙari mu ƙarfafa hakan cikin zuciyarsu. Akwai wata tafiya da na yi zuwa zawiyan a Sheikh Muhammad Hafiz Dawanau Kano. Na ga wato abun da ya burge ni cikin wannan zawiyar. Lokacin da muke shiga, kan mu iso gurin, na gane ya gina kyakkyawar alaka da mutanen da suke cikin anguwan. Wato ya shimfiɗa alaka ne da take gine da husnul khuluq. Shiganmu cikin layin, kana ga duk wanda ya ganmu ya san wannan bakin malam ne, sai kaga suna kiyaye ka, suna maka addu'an kirki. Isowanmu cikin zawiyan, muka samu yara ƙanana, muka samu kuma samari, muka samu tsofaffi, gabaki ɗaya an zonna ana sauraro. Abin da ya bani mamaki cikin abun, abin da ya jawo hankali na, na yi misali da wannan misalin, shine yara da suke gurin, na ga sun nutsu, na ga sun yi shiru, na ga idan an zo wani kalima ce wanda akwai addu'a cikinta, za ka ga sun gaggauta sun riga mutane, za ka ga suna sallallahu alaihi wasallama a take. Me ya kawo hakan? An yi musu tarbiyya ne akan haka. Saboda haka, kada a yi sakaci da lamarin yara, a duba da idon basira, kuma a yi ƙoƙari ana cusa musu aƙida ta musulunci, ana cusa musu kyakkyawar aƙida tacacciya, a sa da su, a ba su sirorin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, lalle za su kama, lalle kuma imani zai girma cikin zuciyarsu yadda za su girma da shi har kuma a rabauta da haka duniya da lahira. Sannan kuma daga cikin abin da za mu amfana ko kuma darussa da za mu samu cikin wannan shine nasaran Allah ga bayinsa muminai da suka cika zuciyansu da imani da shi. Mun ga dai wannan yadda Allah ya tsaya da shi, yadda nasaran Allah ta kasance tare da shi. Duk lokacin da ya roka, sai kaga Allah ya amsa masa. Allahumma kfinihim bima shi, Allahumma kfinahum bima shi. Wannan addu'a ne da manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Maulana radiyallahu anhu yake faɗa, addu'a ne da manzo sallallahu alaihi wasallama sau da yawa yana ambatansa kuma yana amfani da shi. Saboda haka aji a yi amfani da shi saboda a samu nasara akan son zuciya, a samu nasara akan shaidan, a samu nasara akan wato fitintinun duniya, a samu nasara a lahiranka. A nan za mu dasa aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu a wata halaka daban na wannan shirin. Muna fatan Allah ya amshi ayyukanmu, ya kuma albarkaci wannan tafiya da ake kai, kuma ya albarkaci wannan.